Ranar Juma'a 9 ga watan Satumba shekara ta 2022, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Sani Galadanci da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar daga ƙananan hukumomin jihar Kano suka shirya taron ƙungiyar a ofis ɗinta da ke kan titin Sharaɗa, daura da Salanta Firamare. Daga bisani Malam Umar Sani Galadanci ya jagoranci kai ziyara zuwa gidan marayu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. An gudanar da jawabai da dama, daga bisani aka ba da tallafi ga marayun.